Bisan kuna neman mafi sharrin mutane yanzu haka su ne 'yan bid'a. Dalili wurin wa?
Wurin Annabi.
Sa'annan abin da ke bari Ubangiji Allah ya karɓi aikin ka shine biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, riko da sunna, no compromising with the people of bid'a. Zaka riko, da ka yi riko da sunna, baka compromising. Kun ga 'yan bid'a gane nake ta maganar su, yana ba ku mamaki malam ko yaushe 'yan bid'a, 'yan bid'a mutane ne waɗanda yake ba su san darajar manzo Allah ba, ba su da kunya, masu karambani cikin addini. Manzo Allah da kanshi ya ce fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin, ya ce wa sharral umur, wa sharral umur. Manzo Allah ce duk abin da na zo da shi na addinin ga, abin da yafi komi sharri, abin da yafi komi muni, muhdathatuha, fararru al'amurra, aikin da ban sa ku ba wani cikin ke zo yayi. Bisan kuna neman mafi sharrin mutane yanzu haka su ne 'yan bid'a. Dalili wurin wa?
Wurin Annabi.
Da manzo Allah ce sharral umur, ko haka ne sharral umur. In manzo Allah zai yi kuwa, in manzo Allah zai fara bayanin 'yan bid'an nan, malumma sahabbai na ba mu labari suka ce in yana yi ala sautu washtadda ghadabuhu wa marrat ayna ka'annahu munziru jaysh.
Allahu Akbar.
Ala sautu, in manzo Allah na wanga bayanin ala sautu, she ta daga murya, muryan yayi ƙarfi sosai. Shi yasa karatu daga murya sunna ne na manzo Allah. Sai ka ji ai ba daga murya ba ne, manzo Allah ya daga murya. Ala sautu, manzo Allah na cire murya. Washtadda ghadabu, sa'annan hushinsa yayi tsanani. Wa marrat aina, idanunsa su yi jazir. In ji sahabbai suka ce in ka gan shi ka annahu munziru jaishin, she ka ce sojoji za su je yaki, komanda na komandinsu.
Allahu Akbar.
Ya ake daga murya? Manzo Allah ya daga murya. Ya ake hushi? Manzo Allah ya hushi. Ya idanuwa suka yi jazir? Idanuwa manzo Allah su yi jazir. Shi san kana criticizing wanga abin da ba kake? Manzo Allah.
Na'am.
Da manzo Allah kake. Shi ce fa inna kulla muhdathatin bid'a, ya ce wa sharral umuri muhdathatuha. Da manzo Allah ce sharral umur, ya ce kun ga addini ga abin da fi sharri shine muhdathatuha, abin da ban yi ba za kirkiro, shine mafi sharrin lamari. Ashe manzo Allah ya sani za wayi gari dan Tijaniya ya ce zaman da muke yin ga da manzo Allah zai bullo, ka bar shehannanka, ka bar shehannanka da muke zaune da su ga, ka tashi ka bi manzo Allah, an fidda ka cikin halara. A lalle wa sharral umuri. Dan bid'a ya ce manzo Allah sallah nawa yi, ashe manzo Allah ya san haka. Dan bid'a zai ce manzo Allah shine baban Annabi Isa, an ji da mana na Maryam mani. Wa sharral umuri. Dan bid'a zai ce salatul fati ya sai da salatul Ibrahimiyya fiyu. Wa sharral umuri muhdathatuha. Salatul fati na daidai da Qur'ani so 6000. Wa sharral umuri fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Sharral umuri ya kai wannan bawan Allah ya ce daren Lailatul Qadr, daren Maulidi ya fi daren Lailatul Qadr. Wa sharral umuri. Shi sa in manzo Allah yayi magana in baka gane ba to wallahi baka da ilimi ne. Amma kai nazari ka gane, in ji asanci ya ce ube hu ebe ya sha asamu. Ka gane wato ka gane ma'anoni masu ƙarfi da ke cikin magana. Amma wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Ya Allahumma ya Allah arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Suratul Nahl. Mu yi karatu har muka kai inda Ubangiji Allah yake nuna muna wane ne shi Allah. Allah ke nuna muna waye shi Allah. Kuma ba mu gajiya da saurara. In kai ka gaji, mu ba mu gaji ba. Domin yanzu wa zai gaji da arzikin Allah? Kudi da Allah ke baka ka gaji da shi? Iskan da kake shaka ka gaji da shi? To bayanan kuma wane ne Allah shine mafi cancanta, ba za mu gaji da shi ba. Allahu anzala minas sama'i ma'a فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. Sannan kuma وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين ومن ثمرات النخيل والأعناب بك فروة تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Allahu Akbar.
يعقلون.
إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. الله أكبر.
Allahu Akbar.
Kaga nan Allah ya ba mu, ya muna bayani yadda muke samun kayan abinci. Ya ce ruwan sama ne ake saukar da shi, ya so ya girgiza kasa. Fa'iza anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat wa ambatat min kulli zawjin bahij.
اهتزت وربت بهيج.
Ya kuma ce wa inna lakum fil an'ami la'ibra. Yace na halicci wani dabbobi don ku, ku ci ku sha. Dabbobin za ku ci, in kun kare ku samu abin sha. Abin shan ma ya ce nusqikum mimma fi butuni. Wato abin shan ba ruwa ba fa, yana kuma ba mu abin sha daga cikin cikin waɗansu sashen dabbobin, ba dabbobin duka ba, sashen dabbobin, domin matan ke da madara, su ke da nono.
Na'am.
Namiji yana da nono ba madara.
Na'am.
Akwai nono amma ba ne ba madara.
Sam.
Ya ce nusqikum mimma
في بطونه.
fi butunihi ko min baini farthin wa damin.
نعم. ودم.
Yace nonon ma ga inda yake fitowa. Kun sabin da yasa Allah ke karfafawa, yana karfafawa ne don ka gane ikon mai aikin, girman mai aikin, ilimin mai aikin da rinjayen mai aikin.
Na'am. Allahu Akbar.
Mimma fi butunihi, shi ce madaran nan min baini farthin. Farthin shine kayan wato kashi ko kuma wato abin da ke cikin cikin hanji na dabba, kashi kenan. Yace wurin nonon ke fitowa.
ودم.
Min baini farthin, sannan kuma me wadamin, sannan kuma da jini tsakaninsu.
ودم.
Amma khalisan lisharibin, ya ce khalisan nan bi ma'ana pure, ba jini ciki, pure, ba warin kashi,
Na'am.
kuma yayi fari kas. Wurin sha kuma khalisan sa'iqan lisharibin, ga daɗin kwankwada. Ku ba ku shan madara, abu na wuce ku. In kuna son huskokin ku ya kyau, ku fara shan madara.
Allah.